Shin wahalan da Buhari ya yi na sai kayan yaki da dukiyan da ya kashe da kuma wannan gwamnati suna ta yi, me sababin da ba a ci nasara ne? A duba. Kuma a tambayi gwamnonin, dukiyoyin gwamna Zamfara, gwamna Katsina, gwamna Sokoto, a tambaye su wannan dukiyan da suke ta kashewa da tura matasan da aka yi, me suka hanga, me sababin? Waɗannan da ba su da jirgin sama, waɗannan da ba su da jirgin kasa, ba su da dababat, mota na yaki ba su da shi, ba su da training na kowa ya san sojojin Najeriya sun isa masu je su raba fada a wani kasa, ba kasa ɗaya ba kasa biyu ba. Jami'an tsaro kuma Najeriya kana neman ko menene ne za su gaya ma abin da yake akwai na bincike, an yi tarafi da su. To me sababin da kusan shekara nawa kenan ba gama wannan yaƙin ba? A bincika wannan. Ba zagin juna ba ne, kai da baka wurin, ni da ba wurin, a bincika, a taimaka da bincike, sannan a gane abu amma haɗu da addu'a, sannan a doki sababi. Amma zama wanne zagi wannan, wanne zagi wannan, wanne zagi wannan, ba zai kawo alheri ba. Muna kira al'umma a fara addu'a. Shi addu'a shine kat. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sannan a ba gwamnati shawara, bayan da zo 'yan tsiraru su zo su danne al'umma arewa baki ɗaya, ana ta karkashe mutane ba gairi ba dalili. Saboda haka muna kira a fara tunani, a tambayi su gwamnonin da sauransu, me sababi wannan dukiyan da Buhari Allah ya ji kansa da sauran al'umma da wannan gwamnati ma da suke yi, dukiyan da ake kashewa, me sababin har yanzu waɗannan 'yan kawai da kiwo suke yi, ba wanda ya masu train, ba wanda yake siyo masu? Shin wani kasa ne yake tare da su? Shin a kasan ne ake goye bayan su? Me yake faruwa ne abun ya kici ya ki cinyewa? Ko kuwa jami'an tsaronmu ne suka kasa?
Sun gaza.
In suka kasa shi, sun kasa shi, a san shawarwarin da za a bayar. Amma wannan zaman ba za a iya jin daɗi. Matasa kenan sun gama babu abun yi, sun fara shan ƙwaya, sun fara sata waya. Ba wani abu ne, rashin zaman lafiya ne. Muna fata Allah ka ba ka samu zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah, muna kuka, muna kai karanmu a gunka, duk wanda yake son kasan da shiyar kasan musulmi daga nan arewa da baki ɗaya aka san musulmi yake so mu shiyar, Allah ka yi maganinsa.
Amin, amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.